Asammim wa abkin summa mi aduwana wa asammim wa abkin summa mi aduwana wa asammim wa abkin summa mi aduwana wa akrisu ya zal jalali bi hausa mat wa ya sausa min asri bi sirri sawasimin wa iblis al alamin idat wa asmamtu kull sami'ina bi sayhatin fasammu jami'an dashi da shat. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. السلام عليكم. Your Excellency, mai girma Madugu, uban tafiya. Yau rana ta Juma'a, rana mai albarka, rana kuma wadda duk musulmi a duniya ke alfahari da ita. Mun kawo ziyara ta ban girma da kuma zuwa da jaddada goyon bayanmu a wannan fada mai albarka. Wannan abubuwa sun faru ne saboda rashin adalci da muka hango wanda aka yi ta yi ɗaya, biyu, uku, duk muka haƙura muka shi, muka haƙura muka shi. Saboda haka muka ga yanzu ne an riga an zo daidai gabar da ya kamata mu ce to mu da dukkan ɗimbin magoya bayan mu, kamar yadda ka riga ka sani, Your Excellency, and duk Kano ba wanda ya kai ka sanin political terrain na Makoda. Duk Kano ba wanda ya kai ka sanin waye bakaniken siyasan Makoda. Tun da muka sa kafa akan duk jam'iyyar da muka ɗauka muka zo muka ce a Makoda ita muke yi, ba ta taɓa faɗuwa zaɓe ba. To a yanzu, mai girma Madugu, yau Allah cikin ikonsa wannan ɗan gidan naka, ɗan lelan, tare da wasu jigajigai manya-manya, musamman ɗan majalisarmu mai wakiltar Ɗanbatta da Makoda, ya ajiye wancan tafiya ta APC, waccan jam'iyya, ya dawo mai kayan marmari. Akwai ɗan majalisarmu wanda an riga an bashi tiket a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, ya ce tiket ɗin naku ku riƙe. Ya haƙura tiket ɗin da aka ba shi kaɗai ne ya haƙura, shi ma yau ɗan gidanka ne dama, shi ma ya dawo gida. Da kuma ni kaina tsohon shugaban ma'aikatan fadar gidan gwamnati, wanda duk da aji aiki na gabaki ɗaya bai fi minti 30 ba a halin yanzu. Saboda haka muka ga ya dace mu zo mu tabbatar da kanmu a gare ka, mu gabatar da kanmu a gare ka. Wannan hukunci da muka ɗauka ga baki ɗaya da ɗaruruwa da dubunnan magoya bayanmu na Ɗanbatta da Makoda muka ɗauke shi. Amma akwai shugabancinmu da jigajigan 'yan siyasa da ma dama waɗanda ba sa shugabancin gaba ɗaya. Abin da suke buƙata shine mu tashi mu nuna musu alƙiblar da za a yi. Wannan rashin adalci da muke ganin ya taso mana, wannan sai muka ga duk mai uwa a gindin murhu ba da za kuma a yau ɗin nan kai ne mai share mana hawaye akan abubuwan nan namu. Haka girma Madugu ban tafiya, muna so mu tabbatar maka da cewar da yardar Ubangiji, da yardar Ubangiji, jam'iyyar NNPP ta kafa gwamnan Kano da duk abin da zamu da gudunmawar da zamu yi, duk wacce zamu mu tabbatar da cewa jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ita yanzu ake yayi a Kano, ita za a yi a Kano, ita za ta ci gwamna a Kano da sauransu. Gwamna, wannan shi.
Shine makasudin da ya sa muka ce ya kamata mu kawo maka wannan ziyara zo domin mu gabatar da kanmu. Kuma na tabbatar mai girma ɗan majalisa na tarayya da kuma mai girma ɗan majalisa na jiha za su so ko ɗan minti 2 su masu tofa albarkacin bakinsu, sannan kuma daga nan sai mu ci gaba da duk abin da ya kamata. Dama mu 'yan gida ne, ba buƙatar wani abu, ba buƙatar gabatarwa. Tun da na shigo aka sauke ni a mota, da na fito sha ake Makoɗa, Makoɗa, ga can, ga can, ga can. Saboda haka, mai girma Madugu, 'yan tawagar baki ɗaya, muna muku fatan alkhairi, kuma za mu shigo wannan jam'iyya da izinin Allah, za mu yi mata aiki da izinin Allah, za mu ci zaɓuɓɓukan mu da izinin Allah.
Your Excellency, kamar yadda ka sani dai, ni ba bako bane a nan gida. Ya sani mun yi tafiya da kai, kuma tafiya ta amana wanda ni na ji daɗin ta matuƙa da gaske. Daɗin in the sense that duk abin da za a gaya mutum, magana ɗaya an faɗi yau, to ita ce har gobe, ba canji a kanta. Saɓanin inda muka baro yanzu, a yini ɗaya sai a maka magana 10. Babu ƙarya. Ni kuma tarbiyya ta da yadda Allah ya fito da ni, ban saba da irin wannan ba. Magana ɗaya ita ce mutum, haka nake tunanin inda mutum haƙili da ɗan adam haka ya kamata zama. To a can gidan gaskiya babu ita. Wannan shine major abin da ya sa muka ga gaskiya zaman mu a can bai kamata mu zauna a yaudare mu ba. Muka ya kamata mu dawo inda muke ganin za mu zo, kai uba ne, kai kuma abokin tafiya ne, kai jagora ne, wanda in ka ce abu AA ce, tabbas sai mutum ya koma ya kwanta. In ka ce a'a, mutum a'a ne, dama ya san a'a ne, bai sa ranshi a ciki ba. Allah cikin hikimarsa, daga lokacin da muka yi duka bai fi awa 1 awa 2 ba, muka yi decision cewa ya kamata mu dropping tafiyar can. Wallahi sai na ji wani sanyi ya zo min a raina. Da ina tafiya da nauyi ne na confusion, na rasa ina na nufa ma tukunna. Wallahi Allah ya san haka. Amma daga yin wani decision sai na ji na samu sauƙi a raina. Kuma Your Excellency, wannan abin da muka yi Ɗanbatta da Makoɗa ce. Misali yanzu a gefen chief of staff, chairman ne na mulki yanzu a kan ba sauka yi ba, mai ci a ƙasa gashi na zaune, chairman ne na jam'iyyar Ɗanbatta yanzu mai ci. Ga member na State Assembly yanzu mai ci ba jiya ba. Ga youth leader na APC na jiha, na zone, mai ci yanzu shi ma tare muke duk baki ɗaya. To gaskiya da mun collectively, Your Excellency, yau ga vice chairman can na mulki, vice ɗin chairman kenan. Ga sakatare na jam'iyya shi ma yana nan gurin, na APC na local government. Eh, ga dan shi ma, ga wannan, ga dan musa na Makoda. Zan akwai chairman na Makoda, duk dai haɗa muke ga baki ɗaya. Shi ya tunda muna gama na dan samu matsala ta ciwon kai, sai tafi gida ya kwanta. To amma duk harkar nan tamu ga baki ɗaya, Your Excellency, gaba ɗaya na tabbatar maka a gobe idan muka zauna muka yi taro, Ɗanbatta da Makoda za a samu wanda suka rage a shugabancin jam'iyyar APC, exco na shugabanci, wallahi ba za ka samu mutum 30 ba. Gaba ɗaya. Duk gaba ɗaya. Allah cikin hikimarsa, Ɗanbatta namun duk shugabancin nan mu muka yi shi 100%. A Makoda, mai girma chief of staff yana da mazaɓu shida 100% out of 11. So gaskiya, Your Excellency, in Allah ya yarda, muna tabbatar baka tabbacin cewa in Allah ya yarda, yanzu abu ne fa da dare. Gobe za mu yi gagarumin taro mu gaya muku ya ba mu ga halin da muke ciki. Kuma ina baka albishir cewa in Allah ya yarda ka zama jagora na gari a gare mu daga yau. Kuma duk ɗan wanda yake APC Ɗanbatta da Makoda yanzu, daga gobe ya juya ya zama jam'iyyar Allah ya jagora. Muna godiya, Your Excellency.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon sanata kuma madugu uban tafiya, shugaban ƙasar gobe insha Allah. Sauran al'umma, salamu alaikum. Mun yi tattaki a wannan dare domin mu zo mu kawo gaisuwa gurin mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, don mu jaddada goyon bayanmu da wannan tafiya da kuma shaida masu cewa mun tsunduma a cikin wannan jam'iyya NNPP. Insha Allah za mu koma kamar yadda shugabanni suka gabatar da jawabai, Za mu koma mu tattaro ko mu tsamu mu yi mitin da abin da ya kamata mu yi, mu fito ga baki ɗaya mu zo mu tafiya nan insha Allah. Da wannan ne muke roƙon gidan na a karɓe mu amana, a yi tafiya ta amana. Za mu yi tafiya mai inganci, kuma insha Allah za mu kaɗo muku dukkan ƙuri'un da suke yankin ƙaramar hukumar Ɗanbatta da Makoɗa, mu to muku da su cikin. Mu a wannan harka ba baƙi ba ne ba, kuma jarumai ne kamar da ke jarumi, mu ma jarumai ne. Muna da bakin ƙoƙarinmu. Idan muka shiga lunguna da saƙo muka karkaɗo, ba na jin za mu rage sauran ƙuri'un da suka kai ko da 10% da za mu rage a cikin wancan tafiya ba za mu rage. Za mu kaɗo su gaba ki za mu to da su da izinin Allah. Salamu alaikum.
Ba za ka ce wani abu ne?
One for one.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma tsohon gwamnan Kano kuma tsohon sanata, jagora abin koyi da Rabi'u Musa Kwankwaso. Na farko dai ina son wa Allah godiya madaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana, mu kawo ziyara ta ban girma da kuma jaddada goyon bayanmu ga wannan tafiya ta wannan gida. Mai girma tsohon gwamna, uban tafiya, ina so in tabbatar maka ni Muhammad Abdullahi Kore da abokan tafiya ta a siyasa, domin tafiya ba ta yiwuwa sai da abokan tafiya. Tun da waɗannan jagorori namu suka ce sun to, wallahi ni ma na to 100%. A shirye nake, ko mai zai faru da faru, wallahi ina so in tabbatar maka wannan tafiya na to 100%, kuma za mu iya ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa mun kawo maka ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Dama mutane suna mamaki, dama mazaɓin da muke cin zaɓe akwai Kore, akwai Fagwalawa, akwai Saidawa. Yau idan baka ci wa'annan mazaɓu wata, wallahi ka wata tsaye ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Yau ga ni ga Murtala ga dukkan escort ɗinmu, ina tabbatar maka mun dawo jam'iyyar ta NNPP, kuma da izinin Allah za mu ci kawo maka ƙuri'u 100%. Ina tabbatar maka da izinin Allah wannan abun ya zama tarihi a gurinmu. In Allah da wani tarihi ne da za mu kafa, kuma in Allah da wannan tarihi, wallahi a tarihin siyasar jihar Kano ba zai manta ba. Saboda ka ne maka fatan alkhairi, Ubangiji Allah tabbatar mana da alkhairi. Allah Ubangiji ka ba mu sa'a. Assalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To jama'a, assalamu alaikum. Na farko na yi muku barka da zuwa. Kuma ina so in gode muku ƙwarai da gaske da kuka kawo wannan ziyara, musamman ma wannan bayanai muhimmai da shugabanni suka yi, tun daga shi kansa chief of staff zuwa shi dan majalisar tarayya, dan majalisar jiha, chairman na mulki da Ɗanbatta da sauran shugabanni, wanda kowa ma aka ba shi dama a nan ina da abin da zai faɗa. Amma duk da dai sun yi bayani, ina ganin sun faɗi dukkanin abin da ya kamata a faɗa muhimmai. To ni a guna wannan rana ce wacce take ta farin ciki kuma ta tarihi, kuma dukkaninsu da su kowane yana magana, ina jin abin da yake faɗa ma, kuma ni kuma hankali yana tafiya waɗansu gurare, wanda abin takaici ne tun farko ma a ce waɗannan mutane su ce sun dawo gurinmu, domin dama a nan suke, hisa suke magana. Dukkan wannan mutane na san su kusan fiye da kowa, inda wani abu yanzu na zama kamar malamin su ne duka gabaki ɗaya harkar. Shi Ali, tun da muka zo gwamnati, duk yadda za mu yi mu ci Makoɗa a zaɓen chairman, sai ya shigo da wata jama'iyya a lokacin nan wacce ba ma. To amma saboda darajarsa da kuma darajar iyaye wanda muna tare da su 100% tun daga wannan lokaci kuma har yanzu muna tare. Aka zo aka daidaita, aka zo aka shigo aka haɗu da shi. Dukkan wannan abubuwa da suka faru, ni tun da suke faruwa, abin da nake addu'a shine Allah ya ba mu rai da lafiya. Tsawon rai ɗin nan da lafiya sai Allah ya bayar. Kuma duk abin da muka lissafa na siyasa a jihar Kano dai yanzu shi ke faruwa. Shekara ta 2015, kowa ya sani a jihar nan duk wata kujera babu kujerar da mu cinye ta ba.
Amma aka tafi tafiya daga ciyamomi da kansiloli, tafi tafi har zaɓen shugaban ƙasa, ba wanda ba a yi masa ci na musamman ba. Amma a wannan jiha aka shigo da fitintunu babu gaira babu dalili. Duk abubuwan da suka faru, ni ne na fi kowa ɓacin rai. Ɓacin rai na farko shine ganin jama'ar da muka haɗu muka yi aiki aka kafa gwamnati a jihar Kano. Ɓacin rai na biyu shine yadda ake tafiyar da siyasar, an cakuɗe ta, an hargitsa ta. Duk da cewar na san wata rana duk sai an fitar da bakin zare, amma dai abin takaici ne a wannan guri. Sannan yadda ake tafiyar da gwamnati ita kanta, babu shawara, babu komai. Abin da na yanke wa kaina shine koma waje ɗaya da sanin cewa ƙarya fure take ba ta 'ya'ya. Ita gaskiya komai danne ta a duniya sai ta fito. Haka ita kuma ƙarya, in dai an je an binne ta a wani guri, ita ba sai ta leƙo kowa ya ganta. Wannan abin da ya faru a yau ɗin nan, a yanzu ɗin nan, babban abin wato tarihi ne, kuma abu ne wanda yake darasi. Duk abin da za ka yi a siyasa, yanzu kuna jin dai abin da ake faɗa, sai ka ji an ce wannan magana ɗaya ne, in ya faɗa a tsaya a nan, wannan kuma daga safe zuwa yamma sai a canja sau 10. Dukkaninku ku ne kuke tasowa, ku ne kuke sa ran a zama chairman, a zama ɗan majalisar jiha, na tarayya, sanata, gwamna. Ni Allah ya bani dama duka wa'annan gurare na wuce su. Aiki na a Kano, wanda ban so nake wannan aikin ba, wa'annan mutanen da muka dasa 2015 su ya kamata a ce su suke. Kamata a ce yanzu bani da magana Kano ko ɗaya. Yanzu mutumin da yake son ya zo gidana a Abuja a yau ɗin nan da gobe da jibi da nake nan, daga jihohi daban-daban, Allah kaɗai san iyakarsu. Kuma zuwansu alheri ne a gunsu, alheri ne a gona. Amma ba yadda za in zauna kuma sai na zo, saboda babu wanda zai zo yi mana wannan aikin. Wanda muka ɗora a kai ba su gane ba, sun hargitsar da shi, suna zaton wancan hanya ita ce ta mafita. Wannan hanya ko ba mafita ba ce, kuma shaida gashi an soma zuwa gurin. Saboda haka abu ne na rashin jin daɗi a ɗaya ɓangare, amma kuma na jin daɗi ne da Allah ya sa wa'annan masoya suka ga ya dace su dawo gida. Dama can ba laifinsu ba, in ba dan an tsaga ba, wanda da yawa daga ciki sun buga min waya, da yawa daga ciki sun aiko min in karɓa, ce ka karɓa, domin hakkinmu ne a gurin. Kawai dai zaluncin mu aka yi aka kore mu. Amma mutum ya ce an ce zo ya karɓi hakkinsa, an sai ka ce je ya karɓa. To abubuwa suna fitowa, suna fitowa, tun da mutane ba su gane ba, yanzu gashi gashi. Yanzu idan da wani wanda kake tunanin ba zai bar tafiya ba, ai chief of staff ne wanda yake ci ko? To gashi in ma da wani abu ya haƙura ya bar shi ya dawo gurinmu da mu yau ba mu da kwangila, ba ma rabon fulotai, ba ma ba da mukami ba kowa. Ga ɗan majalisar tarayya, ga ɗan majalisar jiha, mafi muhimmi ma ga su waɗanda suke kamar shi chairman na local government, wanda in ka duba za ka ga cewar watakila shi ne zai ce a ƙyale shi, to gashi ma ya fito ya ce ya haƙura. Wannan abubuwa dan dai an daina rubuta tarihi ne. Har yanzu malaman nan na sakandare, na jami'o'i musamman, kamata su dawo da rubuta tarihi. Abubuwan da suke faruwa fa a jihar Kano ɗin nan da Najeriya, babban tarihi ne da ya kamata a rubuta shi na baya su gani. Saboda shi mahimmancin tarihi, za a nuna maka ga wannan hanya da ta bi ga inda ta ɓulle, wannan hanya ga ta kuma ta bi ga inda aka je aka katse ta. To kaga in ka zo ka samu dama, kana da zaɓi. Wani bai karanta ba, wani ba a yi da shi ba. Saboda haka in ya tashi, in ya sa'a ya bi hanya mai kyau, in ya rashin sa'a ya bi hanya wacce take, domin shi ba a gaya ba, bai ji labari. Abubuwan da muke yi a Kano, musamman wanda muka yi na gwamnati, na haɗa kan jama'a, na yadda aka yi aikace-aikace, wannan ita ce hanya. Kuma ko da da baka faɗa ba, ko da da mutane ba su gani ba, to yanzu waɗannan abubuwan da suke faruwa Abin da yake nunawa shine jama'ar jihar Kano, wannan tsari da muka yi wanda wannan gwamnati ta saki layi, shine abin da jama'a suke so. Duk wanda ya je airport ya taho ya zo nan gidan, abin da ya gani shi ma darasi ne. Mutane za a gani fa masu daraja, ba wai mutane na wasa ba. Wasu suna tsallake can sun ajiye motocinsu, wani ma ko kullewa bai ba, ya tsallako a guje ya zo kai ya hau tudu yana ɗaga hannu. Wannan mutum ba mahaukaci ba, mutum ne ba mai daraja fa, ya gane menene ya ce ya zo yana yin gaisuwa. Mutane sun bar sana'o'insu, wafa ɗin nan ƙarshen ta wani ma ƙirga dala yake yi, ya fice ya ajiye dala ya taho yana so ya gaida Rabi'u Kwankwaso. Wannan saboda Allah ba darasi ba ne? Musamman wanda suke za su zo su yi mulki baya, ya kamata ya zama darasi. Murtala Kore, ka ce za ka kawo mana mutane, to ba kawo muku za ka ce ba, kawo mana. Mu duk mutumin da ya shigo a cikin nan, dama can kuna mu, kuma duk cikin ku ba wanda na ji ina zagin Kwankwaso ko ina faɗan wata magana mara daɗi. Kuma ma in kun tambaye ni, wa'anda ma suka tambaye ni a cikin kuma ba za a rasa ɗaya ba, na ce ku je ku yi. Saboda na san wannan lokacin zai zo. Saboda a ilimina na siyasa, yanda suke yi kamar hanya ce ta one way zuwa ka je ka faɗa cikin tashin hankali da cikin rikici. Saboda mu ɗan lokacin da muka ɗauka muna siyasa, ko kana son mutum ko baka son mutum, in muka ga inda ya ɗauka, in hanyar halaka ce ta siyasa, za mu ce wannan halaka yake. Idan hanyar da bi kuma mai mafita ce, to za mu ce wannan ya bi, ko kana son sa ko baka son sa. Wannan hanya da aka ɗauko dama hanya ce ta halakar siyasa. Babu yadda za a yi tawarware lafiya, babu shi. Duk tsarin da babu adalci. Adalci, yau mun yi mitin, duk mun gaya local government su tafi su je su zauna. Ba ni ne zan fita musu ba. Idan su muka yi sa'a suka fitar 100%, babu wani wanda zan ce wannan nawa ne, ce wannan ba nawa. Idan suka kasa, za mu zo mu zauna da su, mu karkata su layi, su je su bi yadda ike za su samu nasara a fitar. In an ƙi, to kaga a irin wannan ne in suka kasa, to dole sai mun zauna, domin an ba da lokaci, an ce duk wani ɗan takara a ba da shi ƙarshe rana kaza. In baka bayar ba, kai an gama da kai, dole sai ka ba da mu. Amma ko za mu ba haɗin, za mu yi bakin iya iyawa mai adalci. Kuma waɗanda ma ba su samu ba, yanzu da zato zato kamar muna ganin kamar mun kai gaci za mu kafa gwamnati, muna zato muna hange, amma zuwan nan naku ya sa zato wannan duk wani shakku kuka shi ba. Ai yanzu magana ce kawai ta lokaci. Ai mutum in dai haukarsa ba yawa ce ba, ya ga su chief of staff ɗin nan tun 1998 muka so ya dawo gurinmu ya zo ya tsaya karkar kar da ko wata addu'a yake ne, sai ka ji sai ya cinye. To alhamdulillahi, ga shi ma wa'anda ma da muke tare da su wanda ba sa ta duk gabaki ɗaya, yanzu an zo an haɗa cikin wannan jama'iyya ta NNPP. Wannan jama'iyya yake kanta kawo ta irin waɗannan abubuwan da muka gano a PDP da APC, shi sa muka ɗauko wannan jama'iyya. Ba ma wai don Kano ba, don ƙasar nan. Wannan New Nigeria People's Party yanzu, ko da yake kuma kuna da labari, amma inda take ci a jihohi, inda ka san wata gobarar daji, domin kowa yana neman mafita. Da waɗansu mutane ne waɗansu iri, wannan nan sun kakare wancan layi, waɗansu sun tafi sun je sun kakare wancan layi, shikenan in ba son ka suke ba, in sun ga kai wani mai daraja ne kai, kar ka zo ka fi su tudu ko wani abu, duk yadda za su yi su karya ka sai sun karya ka. Suna da irin nasu wanda suke so su sa, ba irin mu ba ne, ba kuma irin su chief of staff ba ne, ba irin su Murtala ba ne, ba irin su ɗan majalisar tarayya ba ne, balta ko chairman ko wani. Shi sa muka yi kundun bala a cikin lokaci kankane, gashi jam'iyya ta kama ko ina cikin watanni 2.
Yanzu ko ina ka je maganar NNPP ake. To muna gode wa Allah, kuma kuma muna gode muku, domin kana buƙatar abin da ake cewa baje ne mai ƙarfin ƙirji. Abin da kuka yi ba duk ne zai iya ba. Ni ma abin da na yi ɗin nan, fito da jama'iyyar nan, kuna zaton so suke yi? Haka suke so? Ai ba haka suke so ba. To magana shine, in ka ce za ka yi abin da suke so ɗin, halaka za a yi. Dole ne sai wani ya fito ya kyankyashe idansa, ya zo ya tsaya ya yi abin da ya dace. Kuma wannan lokacinmu ne. Nan da wasu shekarun nan an kan shafa a nan, da wuya ka samu wani, sai tarihi. Kamar iyayenmu ne da kakanninmu na First Republic, yanzu ka rinka kirgawa. Yanzu lissafin gwamnoni ma da aka yi na Second Republic na Sirimi, ina jin yanzu saura biyu a duk jihohin Najeriya, biyu ne suka rage. Shi sa duk abin da zamaninka, kar kai wani abu ba daidai ba, wannan 'yan baya za su zo su ce baka kyauta ba, ko kuma kai za ka kwanta a ɗakinka ka ce abin da kake ba daidai ba ne. Saboda haka ina jinjina muku, kuma ina jawo hankalin dukkanin wani ɗan kishin ƙasa, ko da mukami ko ba mukami, balantana ma mukamin zai zo Allah da magana ce kurin ta haƙuri. A shigo cikin wannan tafiya, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a ceto wannan jiha, kuma a ceto Najeriya ma gabaki ɗaya. Kuna ganin dai harkar tsaro, kowa abin ya shafe shi. Ana Ɗanbatta, za a ji an je gari kaza an kwashe mutane kaza, an yi kaza a guri kaza, an ɗauke wani kaza. Abin takaici, saboda al'adunmu da koma da addini a ciki, kowa sai ya shiru, a je a biya kuɗi, kowa ya kama hanyarsa. Burinmu shine duk wannan abubuwa, ni na san bai fi ƙarfin 'yan sandan Najeriya ba, bai fi ƙarfin sojojin Najeriya ba, na sama da na ƙasa. Abu ne wanda yake kawai buƙatar Allah ya kawo lokaci a gyara wannan shirme da yake faruwa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Tattalin arzikin ƙasa kun ga dai ne zama abin takaici, naira ta ruguje, komai abubuwa sun lalace. Amma dai babban magana ita ce, ga dama ta samu, ko muna da isasshen lokaci yayin da muka ba da sunaye, duk jam'iyyu suka bayar 3rd of June, muna da wata 9 na kamfen, isasshen lokaci. A wannan lokaci za mu zo mu daɗa wayar da kan mutane, mutane su da dama. Dai jihar Kano muna ganin babu wata matsala, domin duk inda ka sani a Kano akwai wani matsala da wani abu waje je cake wanda kake neman gwamna na ƙwarai, kuma kake neman shugaban ƙasa na ƙwarai. Ina zaton kanan nan, kamar inda duk da dai ba a soma kamfen wancan lokaci da muke kwatanta Ƙofar Nasarawa, ka san wani an ce sai yake cewa mutum ya zo ta sama zai rinka tafiya yana cin gyaɗa ma bai san ma abin da ake ba. Wani gani ke kamar ba gaskiya ba ne, kamar wasan yara ne. Wanda sa nan gaya muku, in Allah ya ba mu nasara, wannan kanan ba wai daga waɗansu jihohi na kusa ko na nesa ba, daga ƙasashen duniya ma sai an rinka zuwa ana so a ga Kano. Domin abubuwan da za a yi duk muna da hali. Abubuwan da za a yi ta zama hakan, kowa, duk wani ƙwaƙƙwaran shugaba ya sani. Duk wani abubuwan da kuke ji ana cewa babu kuɗi, ana cin rance, ba da kuma kai gwamnati ba da yawa cikin kuɗin. Wasu suna yan majalisa, wasu suna ciyamomin local government, wasu suna kaza, wasu suna kaza. Ko sisin kuma ba taɓa cewa ba. 99 mun zo mun ci bashin ma da muka zo muka tara, Allah ji ƙarar Kwantagora, shine ciwo bashi na ƙarshe, aka gyara su daula ɗin nan, su wane ne, aka share gari za a yi wani wasan bal. Muka zo muna zuwa dama muka ce a sa shi a layi, duk wata ga abin za mu biya, muka biya. Kafin mu an biya bashin duk da gwamnoni suka ci a baya. Kuma muka yi ayyukan da mutane suka yi sha'awa. Bayan shekara 8 jama'a suka zaɓe mu. Dama sakan tam ba a maganarsa, kowa ba na jin da wannan ya manta wannan. Amma babban magana ita ce, ko ita wannan ɗin da muka zo mun gaji bashi daloli miliyoyin ɗarurruka, muka zo muka biya. Yawanci abin da ke faruwa shine zira ido da jajircewa da tsayawa akan shugabanci. Saboda haka, chief of staff da dukkanin shugabanni da kuka zo daga Ɗanbatta da Makoda, muna gode muku, kuma kun zo a lokacin da ya dace. Ku je ku yi rijista kuma ku shiga cikin tsari na yanzu wanda Allah ya sa da rabon.